Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lauje a cikin naɗi, kashi na biyu. Ba wata sarƙaƙiya, ita ce ta kashe min ‘ya, saboda haka wallahi ita ma sai ta girbi abin da ta shuka, haka kawai. Hajiya Sajida ta yi maganar rai a fusace, yayin da Hajiya Nasiba ta fara hawaye. A dai yi haƙuri Hajiya, za mu gano gaskiyar komai ba da jimawa ba, da yardar Allah. To amma wa kake ga zai iya cutar kosawa a cutar da Aisha, kuma menene dalilinsa? Wace riba gare shi cikin haka? Tambayoyin da Alhaji Isa ya jera wa Inspector. Wannan su ne amsoshin da bamu da su, muke ƙoƙarin mu gano su, kuma nan ba da jimawa ba. Allah sarki Aisha, dama ita kaɗai gare ni, gashi an raba ni da ita a duniya. Nasiba ta faɗa tana zub da hawaye cikin damuwa. Alhaji Isa ya dubi Inspector. Yanzu menene abin yi, Inspector? Mu 'yan sanda da zarar mun kammala namu binciken, abu na gaba da ya rage mu tattara sakamakonmu mu tura kotu. Ita za ta tattara hujjoji ta yanke hukuncin da ya dace akan wanda ya kamata. Alhaji Isa ya ajiye numfashi kana ya ce, "Ba komai Inspector, mun gode, ni zan wuce Alhaji," cewar Inspector da ya miƙe. Alhaji Isa ma ya miƙe. To mu je na raka ka mana. Inspector ya wuce, Alhaji Isa ya bi shi a baya. Hamza da ke zaune yana ɗan tunani shi ma ya tashi ya bi bayansu da hanzari kafin su fice daga falon. Sajida ta dubi Nasiba. Bari in shiga ciki, ina fitowa yanzu. Nasiba ta amsa da to a sanye. Babban sajan da ƙaramin sajan suna tsaye a bakin kanta bisa aiki, da wani kundin littafi a gaban babban yana rubutu. To kaga shi wannan an gama da shi, ya rufe littafin. Lokacin Malam Adamu da Inna Laraba suka iso wajen, Malam Adamu yana mai sallama, fuskokinsu tattare da babbar damuwa. Babban sajan ya amsa sallamar, shi ko ƙaramin sajan yana ƙare masu kallo sama da ƙasa cikin raini. Sannunku da aiki yallaɓai, in ji dattijon mai farin gemu, wato Malam Adamu. Yawwa baba, wani irin taimako kuke nema a wajenmu? In ji babban sajan. Ranka ya daɗe, dama mun zo duba ‘yarmu ce tare da neman belinta don Allah. Ya sanar da shi buƙatarsu. Kafin ya masa martani ƙaramin sajan ya yi sarab ya fara magana cikin faɗa. Kai dattijo, kun taɓa ga inda aka bada belin wanda ya yi kisan kai? Cikin takaici Inna Laraba ta karɓi zancen, muryarta tana rawa. Mu ‘yarmu ba ta aikata kisan kai ba, ko dabba mara daraja Dije ba za ta iya kashewa ba, ballantana ɗan Adam da Allah ya karrama. Ƙaramin sajin ya makato ya dube ta rai a ɓace yana muzurai. Ɗan sandan kike faɗawa abin da kika ga dama tsohuwa? To idan kin raina inda kike. Kafin ya ƙarasa babban sajin ya katse shi yana ɗaga masa hannu. Cikin yanayi na ɓacin rai. Dakata da Allah. Ƙaramin sajan ya haɗiye maganar tasa, ya koma kallon babban nasa yana muzurai cikin sanin bai aikata daidai ba. Kai sai yaushe zaka koyi magana da jinta ne? Ba na son haka fa, kuma ba ma haka a nan. Kuma ka sani, shi yasa ko kaɗan ba na ƙaunar ganin an barka kai kaɗai a kanta. Sorry sa, ya bayar da haƙuri cikin risinawa. Ka shiga taitayinka wallahi sajan mugu. In ta kama lallai sai ka masu bayani, ka masu cikin mutuntawa ta sigar da za su fahimta mana. Ba ka ce da su kawai ‘yarsu ta yi kisan kai ba. A ina ka ga ko ka ji an ce maka ita ce ta yi kisan kan? In ce bincike ake har yanzu. Ka daina saɓa doka da hayaniya a wajen aikinka da aka sani da tsafta. Sajan mugu ya girgiza kai da ke nuna alamar ya ɗauka. Dama ɗaya zan baka, daga nan zan kai ka gaban oga. Ka san kuma abin da zai biyo baya ba mai sauƙi ba ne, don ko ya gama tara ka, jira yake kawai ya ji kiris a kanka, kashinka ya bushe. A yi haƙuri, zan gyara ba zan sake ba. Ruwanka ne kuma, ya mayar da hankalinsa ga Malam Adamu. Baba, ku yi haƙuri don Allah, baya jin magana ne wallahi. Ba komai ai, ya wuce, in ji Malam Adamu. Kamar yadda kuka sani, ana tuhumar ‘yarku ce da laifin kisan kai, wanda kuma kowa ya san ba ƙaramin laifi ba ne. Saboda haka ne muka riƙe ta anan tun shekaran jiya da abin ya faru. Kuma gaskiya bayar da belinta ba abu bane mai yiwuwa a bisa ƙa'idar aiki, dole sai bayan wasu matakai sun gudana. In ba a same ta da laifi ba, sai mu sake ta ma gaba ɗaya, don mu nan masu laifi muke riƙewa, ba masu gaskiya ba. Ina fatan kun fahimce ni. Ya kammala jawabin nasa dalla-dalla kuma a tsanake. To, don Allah ku taimaka mana, ku sada mu da shugabanku. Malam Adamu ya roƙi alfarmar. Ƙaramin sajan yana saurare sai zari na mujiya yake bai ƙara cewa uffan ba. Inna Laraba kuwa tana nan tsaye cikin damuwar da ta dabaibaye ciki da wajenta. DCP kenan? Babban sajan ya faɗa yana nazari. Eh, A taimaka mana shi ɗin mu gan shi, ko zai mana wata alfarma, saboda ba mu riski labarin halin da ake ciki ba sai ɗazu-ɗazun nan. Dalilin da ya sa muka yi jinkiri ba mu zo da wuri ba ma kenan. Malam Adamu yake ci gaba da bayanin. Gaskiya to, babban sajan yana ƙaulani. Ba wanda zai iya baku belin ta fa. Malam Adamu da Inna Laraba suna zaune a gaban DCP a ofishinsa. Gaskiya belinta ba zai samu ba, ku daina ma wannan tunanin, domin kuwa laifin da ake zarginta da shi babba ne sosai, saboda ana zarginta ne kan laifin zuba guba a cikin abincin yarinyar da take aiki a gidansu, wato Aisha Isa, 'yar shekara 6, wanda kuma mun samu guntuwar takardar gidan shinkafar ɓera a ɗakin ita DJ bayan aukuwar abin jin kaɗan muna bincike. Yallaɓai, ita abinci kawai take girkawa, kuma shekara 4 tana wannan aikin, wani abu bai taɓa faruwa ba. Wace riba ga DJ in ta aikata haka ga 'yar masu gidan da take cin arzikinsu, muke amfana da su? Inna Laraba ta faɗa. Abin da muke so mu gano kenan, kuma za mu sani tun da yana gabanmu. Yanzu za ku iya ba mu ita mu koma gida, in ya so ku ci gaba da bincikenku duk son da kuka neme ta, na kawo ta da kaina? In ji Malam Adamu. Ba a haka ai, in muka maku haka kamar mun rushe duk abin da na zayyana maka ne. Ku yi haƙuri kawai har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta. Sannan ku sani ma, yanzu haka mun kusa gama haɗa komai nata za mu tura ta kotu. Kotu kuma? Inna Laraba ta faɗa cikin firgici. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Furucin Malam Adamu cikin kaɗuwa. Don haka sai ku nema mata lauya. Lauya kuma? Tambayar Inna Laraba. Kotu ce kaɗai take da hurumin yanke hukunci akan wannan abu. Don haka sai ku shirya nema mata lauyan da zai tsaya mata a gaban kotu, kamar yadda na sanar da ku. Ranka ya daɗe, ɗaukar lauya sha'ani ne na kuɗi, wanda sai masu ƙarfi, mu ko ba mu da halin yin haka. Aikin da yarinyar nan take dama shi yake rufa mana asiri, saboda mutanen kirki ne da take samun ladan da ya fi ƙarfin aikin da take masu. Don Allah, ka mana taimako in kana da hali. DCP ya yi shiru, tsaye suke a ƙofar ɗakin Dije da take kulle, da wani ɗan sanda a bayansu. Dije tana ciki, daidai lokacin da ta idar da sallar azahar ba a kan shimfiɗa ba. Ta juyo sanye da hijabinta, bayan gajeriyar addu'a da ta ɗaga hannaye ta yi ta shafa, ko da yin arba da iyayenta tsaye a jikin ƙofa, sai ta tashi da sauri ta tafi cikin hanzari. Kan ta isa ta fashe da kuka, ta isa gaban ƙofar ta tsaya suka kama hannu da mahaifiyarta ta tsakanin ƙarafin ƙofar, suna kallon juna cikin bayyananniyar damuwa. Take zuciyar Inna Laraba ma ta karye, har idanuwanta suka kwaranyar da ƙwalla. DJ, Malam Adamu ya ambace ta cikin juriyar yanayi. Baba, ta kira shi tana kuka riƙe da hannun innar tata. DJ, Inna Laraba ta ambaci sunan ‘yar tata. DJ ta fara magana cikin kuka da raunanniyar murya mai tada hankalin mai ji. Inna, na rantse da Allah ba ni na kashe Aisha ba. Ina daga cikin masoyan Aisha a duniya. Ba zan taɓa iya cutar da ita da komai ba, kuma ni tun da nake ban taɓa amfani da shinkafar ɓera ba. Na kasa gane abin da yake faruwa da ni. I haƙuri, ki daina kuka, mun san baki aikata ba, kuma ba za mu taɓa yarda kin aikata ba, ko baki rantse ba. Kuma Allahn da ya yi ki, ya yi wanda ya aikata laifin da ake zargin a kai, shi ya san abin da yake faruwa da ke, in ke baki sani ba, don kuwa shi ya ƙaddara shigarki cikin halin don ya jarabce mu, kuma shi zai cire ki a lokacin da ya so, domin ya riga ya tsara farko da ƙarshen kowanne al'amari, ba tare da ya sanar mana ba, ba tare da ikon wani na gyarawa ba. Saboda haka ki ƙara haƙuri, ki ci gaba da addu'a. Allah yana tare da masu haƙuri, kuma yana saurin amsa addu'ar bayinsa, musamman waɗanda aka zalunta. Sannan na ji daɗi matuƙa da muka zo muka same ki kina ganawa da Ubangijinki. Damuwa ba ta sa kin manta da shi ba, kina bauta masa da neman mafita daga gare shi. Jawabin Malam Adamu, mun san ba ke ce kika yi wannan aika-aikar ba, akwai wanda ya aikata, kuma a sannu Allah zai toni asirin koma waye ya bayyana mana shi. Ki haƙuri, muna nan muna ta addu'a. Jawabin Inna Laraba, addu'a ko takobin mumini ce DJ. Jaddadawar Malam Adamu, DJ ta sake fashewa da kuka, suka yi ta rarrashi har sai da suka ɗan kwantar mata da hankali. Mu za mu koma, an jima malam zai dawo maki da abinci, cewar Inna Laraba. Zaune suke a gaban bakar mota ƙirar Benza, Hamza da abokinsa Elda kowanne sanye da ƙananan kaya da manyan rufaffun takalma, kan Elda da hula hana sallah, pickup. Hamza yana dafe da akalar motar da take diri ciki-ciki, cikinta ya gama ɗaukar raɓa a harabar wani babban kamfani. Wai don Allah har ka kashe ta? Elda ya tambayi Hamza da mamaki. To ina sanya ne?
Kai ka san bana bin duk abin da na sanya a gaba da nufin cimmawa a hankali. Hamza ya bashi amsar cike da tabbatarwa. Elda ya yi dariya ya ce, "Amma gaskiya kai masifa ne, abokina, yanzu ka gama da ɗaya, saura nawa kenan?" "Saura biyu suka rage na kashe yanzu shi kenan." Elda ya sheƙe da dariya. "Haka nake so ɗan gari, lokacin abu a yi shi kawai. To me za a jira? Daga duniya fa aka ce sai Kaduna, ya batun tafiyarka, ba dai nan kusa za ka koma ba ko?" Hamza da ke kallon Elda ya tambaye shi. "A haba, da wuri kai, ko da yake ba da wuri ba ne, tunda sai end of this month." Ya baiwa Hamza amsa yana kallonsa cikin yanayi na annashuwa. "Ka ji ɗan renin hankali. End of this month ɗin ne ba kusa ba? Ni da nake zaton za ka yi ko wata 3 ne zuwa 5 muna ƙasar nan kafin ka koma." "Wai, gaskiya ba zan iya ba." Ya amsa yana bayyana abin da yake ransa a cikin yanayinsa. Hamza ya bashi hannu suka lafa yana dariya. "Kai Alhaji, ka gane Dubai ɗin nan fa, gashi ta karɓe ka iya karɓa, ka ganka kuwa?" "A to, ba dole ta karɓe ni ba, tunda mun kai mata arziki. Kai ni fa na gaji da ƙasar nan ta kuma. Ina ga anya zan iya kaiwa lokacin da boss ya ɗibar min, ba tare da na bar ƙasar nan ba. Tsiyar mutum yana zaman zamansa a zo a yi kidnapping ɗinsa a banza. Gara kawai na koma inda na fito." "Iye, mu kuma da muke ƙasar mu mutu ko?" "A lallai ka samu gindin zama Elda, har ma gudun Najeriyar ƙasar tamu ta gado kake yi? Sanin kanka ne ba a jima da yanka musulmai wajen 40 a hanyar Jos ba. Satin nan gashi an sake ƙone mutane sama da 40 a mota a Sokoto. A haka ne mutum zai so zama a ƙasar da aka kasa kare rayuka da lafiya da dukiyoyin jama'ar cikinta? Sai in ya zama dole, amma fatara kawai aka bar mutane da ita, banda kuɗin fansa da kisan ƙare dangi da ake masu, ya ishe su wallahi. Fatara mu ai ba mu santa ba. Allah ya kawo mana sauƙi da zama lafiya mai ɗorewa kawai za mu ce. Ita kuma gwamnati ta gane nauyin da yake wuyanta, ta yi abin da duk ya dace da take da dama. Haba, a gona baka tsira ba, kan hanya baka tsira ba, cikin gida da makaranta baka sha ba, wajen aiki da ko'ina baka tsallake ba, ba ga talakawa ba, ba ga masu kuɗi ba, masu kariya kawai masu mulki ne, masu sarauta ma ba su ganta ba. To me zan so zama na yi fi sabilillahi? Gaskiyarka ne fa, ko 'yan ƙasar suka samu dama wallahi barinta za su yi, babu mai zama a cikinta, abin ya yi yawa. Ya kamata gwamnati ta farka, ta tsaurara, a samu haɗin kai da goyon bayan kowa kafin abin ya fara shafar wanda suke ga bai shafe su ba. Haka ne, wato malam arziki yana inda zaman lafiya yake, haka harka tana inda arziki yake. Ka bari kawai, ni ma dai zan san yadda zan yi, na samu yaya ya makala ni a wani waje a can. Ai ko da na ji daɗi in na same ka a can wallahi. Yanzu ina za ka ne? Hotel, Hamza ya amsa wa Elda. Wai kai ba za ka daina rayuwar hotel ɗin nan ba? Duk gidajen da kuke da su a garin nan. Hamza ya yi dariya. Baka san rayuwar hotel ba ne, shi yasa kake faɗin haka. Tana da daɗi in ka iya. Ai ko ba na fatan na iya ta. Kai kenan yawon hotel, yau kana nan gobe kana can. Haba don Allah. Ba za ka gane ba ne Elda, hutu yana da daɗi a irin wuraren nan, an fi samun sukuni ne. Ya ƙare yana dariya. Dama ka saba, ko za mu tafi ne? Wa, ni? Allah ya kiyaye, ya ba da sa'a. Da faɗa Elda ya buɗe ƙofar gefensa, ya jefa ƙafarsa ta dama da shirin fita. To yanzu sai yaushe za mu haɗu? Akwai magana ne fa. Kai kam ai baka rabo da magana. Ka kira ni kawai da daddare in ka dawo. Ba matsala, to sai ka ji ni. Hamza ya faɗa yayin da Elda ya fice ya turo ƙofar ya rufe. Ya nufi wajen motarsa da take can gaba ƙirar Highlander, ruwan toka. Nan Hamza ya ja tasa motar ya bar wajen. Tsari da rubuce-rubuce da abubuwan da suke ƙunshi a cikin babban ofishin sun isa zayyanarwa mutum kasancewarsa mallakin hukumar kare haƙƙin mata ba tare da an faɗa masa ba. Mutane biyar ne zaune a ciki, maza biyu mata biyu, suna fuskantar wata hamshakiyar mace mai jiki da ƙwarjini, ‘yar kimanin shekara 45, ta toshe da baƙin tabarau sanye da jan leshi mai tsada, ta yafa jan mayafin da bai rufe sarƙar dokin wuyanta mai daraja da ta sauka har ƙirjinta ba, a bisa fitacciyar kujerarta da ke gaban wani teburi mai tattare da takardu da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Dukkan alamu sun nuna kasancewarta shugaba a wannan wajen. Ita ce ta fara bayani a hankali. Na samu labarin wata yarinya budurwa, 'yar shekara 22 da take buƙatar taimakon ƙungiyarmu kan zarginta da ake da laifin kisan kai. Na bi diddigi na sa an yi min bincike sosai a kanta da kes ɗin, kasancewarsa babba. Sai dai na fahimci akwai makirci a ciki, domin da shinkafar ɓera aka yi amfani aka zuba a cikin abincin yarinya, ta ci ta mutu ake zarginta da kisan. Na duba na ga zai yi wuya yarinyar ta iya aikata laifin, in aka yi tunani da kyau aka duba da idon basira. Kwata-kwata ni ban kawo a raina ma ta yi ba, abin da kes ɗin yake buƙata kawai ƙwarewa da jajircewa. In muka yi haka za mu iya ceto rayuwarta da take barazanar yankewa.
a sanda ba a so ba, da kore halin da iyayenta za su shiga in suka rasa ta. Daga inda ta tsaya wani namiji ya ɗora, "Ranki ya daɗe, ni ma na samu labarin wannan rikicin jiya a social media, har ma na ɗan yi bincike a kai kafin a kira wannan zaman. Ko da baki tara mu ba dama, ina da niyyar na same ki game da issue ɗin, sai gashi ma kin samu labari a lokacin da ya dace." To, ga mu nan ga mu nan dai, a haka muke ta tafiya a cikin wannan labari na Lauje a Cikin Naɗi. Ku da jin wannan suna na wannan littafi mai suna Lauje a Cikin Naɗi, kun san dole akwai abubuwan da ya ƙunsa game da faɗakarwa da wa'azantarwa da kuma ilmantarwa game da nishaɗantarwa. Ku dai ku ci gaba da kasancewa a tare da ni ko da yaushe domin samun ci gaban wannan labari. Kar ku manta da yin subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne a duk lokacin da na sake labari na zai zo gare ku kai tsaye. Ba zan gaji ba wajen neman comment da liking da share a group group naku, saboda hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Naku ne a ko da yaushe, Mutta Jalingo. Ko mu huta lafiya.